Aka yi a masallacin Gaddafi na Yamai ba, ba wadda aka yi masallacin Cana Maradi ba, ba wadda aka yi ainihin sallah ba a wani masallaci gaban ko Baitul Maqdisi, Masjidil Aqsa. A'a, indal baiti, indal Ka'abati, gindin ɗakin Ka'aba suka je suka yi sallah. Allah ya ce sallar su aikin banza ce, illa muka'an wa tasdiya, kamar taɓi irin na yara da wasan 'yan mata irin na ƙauye na jahiliya. Da wannan sallai da sallar su da wannan abin duk ɗaya ne. Kaga ashe in baka yi sallah ba ta kirki, ba ruwan Allah da sallarka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya aiko wanda zai koyar da sallai. Duk wani misali da zai ba da na shuhuba na wato ya ɗauke hankalin jahilai, ya riƙa kawowa, to sujada da hanci ake yi, da hanci ai da haɓa ake sa. Kai jahili ne, wa ya gaya maka cewa ita wannan sujada ta sallah ce? Innal ladzina utul ilma min
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Kaji Allah ya ce maka innal ladzina utul ilma min qablihi, wa'anda aka ba su ilimi kafin Qur'ani ya zo, Yahudawa ne Allah ke yabo na kirki da suka yi abin kirki. Yahudawa. Allah ta'ala ce da Qur'ani ya zo, manzon Allah ya bayyana, iza yutli alaihim ayatina, idan yana karanta musu ayoyina, yana musu wa'azi da Qur'ani, yakhruna lil azqani, sai su faɗi akan haɓoɓinsu. Ka gane? Wa yaquluna subhana rabbina, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la mafa'ula, lalle alƙawalin Ubangijinmu abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani, sai su faɗi akan haɓoɓinsu, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, sai tsoron Allah ya karu a gare su. Yahudawa ne, jahili.
Gaskiya ne.
Yahudawan da manzo Allah ya zamani da su. Ko baka karanta tafsiri ba ne, an ce su Abdullahi dan Salami ne. Sai ka zo ka yi ƙalubale akan abin da ba daidai ba, ko kuma jahilai da yake kai baka sani ba, dankali ne, duhu ne ke bugun duhu. Duhu ne ke bugun duhu, Allah ramma. Saboda haka Alqur'ani littafi ne wanda a duniya da lahira babu kamar shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma wallahi sara da sassaƙa bai hana gamji toho.
Haka yake.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Sara da sassaƙa bai hana gamji toho. Wa'yancan ma Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Yaya?
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Allah subhanahu wata'ala ce fattaqun nar.
فاتقوا النار التي وقودها الناس أعدت للكافرين.
Allah ta'ala ce wa in kuntum, ku wannan al'ummai, ku wannan al'ummai, ku da kuke ja in ja da Qur'ani, in kun kasance fi raibin, kuna shakka, fi raibin, kuna shakka, kamar ana, kamar yanzu, mimma nazzalna ala abdina, akan abin da muka saukar wa bawan mu. Bawan mu shine Annabi Muhammadu. Abin da muka saukar shine Qur'ani. In kuna kokwanton Qur'ani, bai isa ayi addini da shi ba. A ciki babu magana kaifiyar zakka, ba magana sallah, ba magana ruku'i, ba magana sujada, ba magana wankan janaba, ba magana wankan juma'a, ba magana sallar juma'a. Duk abin da ka sani na ibada babu. Kana kokwanto, to Allah ta'ala ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, ka zo da wata sura guda ɗaya wadda ta yi kama da shi wajen fasaha. Ka lura ko? Wajen fasahar lisan, wajen fasaha, wato fasahatin nudiki, wajen huruci mai fasaha, zo da shi. In ka zo da shi, amma kakka ɗauki hurufai na Allah tun daga alifun, amma naka ba'un, ta'un zuwa ƙarshe, da alif an baki, wauzal, Ba alif baki lallan haƙuri min jaye nu ara alif lam shin mai ruwa ya da misa nu ara alif lamara jin ƙarami ya mi ara ba sun mi ara alif lallan haƙuri alif lamara ha ƙarami min jaye nu ara alif lamara ha ƙarami ya mi ara alif lam ha sabi min jaye dallan lam haƙuri ra ba guje har ya zuwa ƙarshe. Kar ka taba irin wayannan bakaken.
Gaskiya ne.
Na asali. In ka zo da su wa da ushu hada a kuma ku kira shaidunku su ce to Allah ka zama shaida kai ma wannan ba irin naka ba ne. Min dunillahi koma bayan Allah kaka kira wani wanda Allah ya halitta kuma. In kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne. Ina Malam Harazu? Ina Malam Harazu? A ɗauko mana batir. Fa in lam tafa'alu, idan ba ku aikata ba yanzu, ko Malam Hassan kwanto mana batir. Fa in lam tafa'alu, idan ba ku yi ba yanzu da aka yi muku cetar mus bi sur'a, walan tafa'alu, to ba za ku aikata ba gaba. Tunda ba za ku iya ba, Allah ya ce wattaqun naral lati wa idal lil kafirin, ku ji tsoron wutar da aka tanade ta don kafirai. Jama'a, Allah ya gaya mana a cikin Suratul Ankabut, ya ce awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى للمؤمنين.
Liqaumin yu'minuna din dai. Allah ta'ala ya ce awalam yakfihim, shin yanzu wannan Qur'anin wanda Annabi Muhammad ya zo da shi bai ishe su ba ne? Jama'a masu hankali, muna shi Qur'ani yana magana da masu hankali, ba tumaki ba, ba dabbobin daji ba, a'a, masu hankali wanda suke da tafakkar, wanda suke da tunani. In baka da tunani, baka da ƙwaƙwalwa, baka da ganewa, ba za ka iya fahimta Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Sai ka karanta shi sai ya zama akwai wanda zai karanta Qur'ani kuma ya tsine mai albarka. Akwai wanda zai riƙe Qur'ani matsayin jakan rogo. Ka lura ko? Wa minan nasi man
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Wai jama'a, da tausayi da wauta, wauta kuke gani ko tausayi ke kama ku ga mutumin da ya yi karatu kuma ya zo ya riƙa suka Qur'ani?
Tausayi.
Yanzu ba ku tausaya wa mutumin da ya je makaranta kuma ya zo ya riƙa kushe Qur'ani don ya gyara ma wani rai, ya riƙa kushe Alƙur'ani? Kai musulmi yanzu in ka san abin da kake yi, kai musulmi in ka san abin da kake yi, wani ya soki Qur'ani, ka ce Qur'ani bai zo da komi ba. Haɗa mana gulab ɗin nan. Ka ce Qur'ani bai zo da komai ba, kuma ka zo ka tsaya wurin wannan mutumin in har ka san abin da kake yi. Wannan ya nuna kai baka san abin da kake yi ba. Ai ba a taba Qur'ani a zauna lafiya. Wanda Alqur'ani rahama ne ga muminai. Allah ta'ala ce awalam yakfihim, shin Qur'anin nan bai ishe su ba ne? Anna anzalna ilaykal kitaba, mu ne muke saukar da shi Qur'anin zuwa gare ka annabi, kuma yutile alaihim, ana karanta shi zuwa gare su. Inna fi zalika, lalle cikin wannan Qur'anin, lalle cikin wancan Qur'anin, la zikri, inna fi zalika la rahmatan wa zikri liqaumi yu'minuna. Shi Qur'ani tunatarwa ne kuma rahama ne, amma ga mutane waɗanda suke yin imani. In baka da imani ba ruwanka da Qur'ani. Saboda haka in baka da imani, kuma Qur'ani yana zama rahama ne. Kun san akwai mutane guda biyu. Mutumin da Allah ya ƙosar da shi da halal, to komin kankanta halal sai ta ƙosar da shi. Amma akwai wanda komin yawan halal ba za ta ƙosar da shi ba, sai ya haɗa da haram. Duk mutumin da yake kallon Qur'ani shi kawai haka nan ya zo, bai yi aikin komi ba, haka ya zo ya koma, to wannan babu wanda Allah ya jarabe shi. Ka gane ko? Jarabta wadda in ba Allah haska ba zai fita ba. Kuma da ka tambayi duniya ko jahilai ka tambaya Qur'ani na wane ne, za su ce na Allah ne. Tun daga ranar da aka fara wahayin Qur'ani zuwa lokacin da aka gama, zai ce babu. Cikin duniya akwai mutumin da ya isa ya ce Qur'anin nan ba na Allah ba ne? Ba a taba samu ba. Sai ka zo a kaikaice. Yanzu hujja ta kare, sai sharri.
Hujja kaga babban malami yana sharri, ai ya lalace. Babban malami kaga wanda ake ce mai professor ya rasa ta cewa. Ka san ana bin su akwai bashi na aya 10 ko?
Hadisai guda 10.
Aya abin nan izu 10. Akwai bashi na izu 10 ko ka biya musu?
Da hadisai guda 10.
Ya haƙuri, sauri kake.
Wane ni?
Aya, wato ayoyin Qur'ani na izu 10 ana bin shi bashi, ana bin su bashi. Sai hadisai 10 su ma ana sun bin su bashi. Har yanzu gaba ɗaya an kasa malamin da zai biya wannan bashi.
Sai zagi kaɗai rage.
Sai zagi, sai sharri, sai tuttuɓiri, sai cewa wane ne, duk sharrin da ka iya zai komo gare ka.
Ƙwarai da gaske.
Zai komo gare ka. Kaji mata. Saboda haka shi Alƙur'ani malam ya yi gaba. Ka san abin da yasa suke shiga midiya suna wannan surutan? Yuriduna.
يريدون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Huwa allazi takum. Allah ya ce huwa allazi, Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiko annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bil hudi da bil qur'ani, da alqur'ani, wa dinil haqqi, da addinin musulunci, da yuzhirahu ala din kullihi, dan ya daka musulunci akan kowane addini, walau karihal kafiruna ko mushrikuna, duka ɗaya ne, ana zalimuna, ko da ba sa so sai Qur'ani ya dangana. Me manufarsu?
يريدون أن يطفئوا نوره بأفواههم.
Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Da wancan ɗin da wannan ɗin akwai shi. Yuriduna suna nufi ne an yi ɗifi'u don su toshe, su kange, su raba mutane da nurar lahi, su dishe hasken Allah shine Qur'ani, bi afwahihim, da bakunansu. Shi yasa ake ce maka ai Qur'ani bai zo da taimama ba, ai Qur'ani bai zo da alwala ba, ai Qur'ani bai zo da yankan dabba ba, ai Qur'ani bai zo da dawafi ba, Ai Qur'ani bai zo da sa'ayi ba, ai Qur'ani bai zo da ainihin kwanukan Mina ba, ai Qur'ani bai zo da magana ta sallar nafila da ake makamin Ibrahima ba, ai Qur'ani bai zo da aski ba.
Da iskanci.
Komi faɗi suke saboda ɓacewa hankali.
Shi wancan da ya zo da shi ina ya gani?
To dan Allah dan Annabi ka duba mana. Wai suna so ne mutane su guji Qur'ani. Kai Qur'anin nan baka san shi ba. Kai baka san shi ba. Dama wanda ka ɗan yi ɗin a ƙasar kaje. A ƙasar kaje. Allah bango yana karatu ne? Karatu kake so, ɗauki Allah addu'a. Duk wata rangwada ba ta hito namijinka ɗan daudu ma da ya sha kashi mike waye. Duk wata rangwada rangwada da za a yi, miƙe tsaye kai karatu. Allah ta'ala ya ce yaƙi wa ya ballahu, Allah yaƙi